Ba na son yi magana, ni na san bokanai na waɗanda suka yi permsec, suka yi retire a Adamawa State, wallahi ba su iya ciyar da iyalinsu. Kuma da suka yi retire suna da pension mai kyau.
An matse, an kashe na ƙauyuka, duk sun dawo a gari. Akwai fa garin da muka tafi fa ba daɗe ba da bandit suka je suka ce mutane 140 ran kasuwa.
140.
140 ran kasuwa. Da muka je ma garin kamar an ci su, of course an ci su da yaƙi ne. Ga empty shells na abin da muka ɗebo.
Na harsashen
na harsashi da aka abin da aka amfani da shi.
Da motanka kawai kana tugawa ta tsaya baki hanya, wani mai mota ba zai wuce ka ba, bai san ka ba, bai komai ba, zai zo ya tsaya, yaya, me matsalanka? That's in the 1980s.
Da shugabannin da suka jagoranci Najeriya a farko ba mu da masu ilimi masana da ake da su irin na yanzu. Amma kuma ga irin aikin da suka yi yau ta kai ga kullum ana waiwaye a ce a wannan lokacin Sardauna ne, wannan lokacin Sardauna ne, wannan lokacin Awolowo ne. Amma yanzu ga tarin masu ilimin, amma kuma ba ci gaban da ake buƙata.
Eh, saboda ba masu ilimin ba ne da kansu za su iya kawo canji, sai shugabanni sun tattara su, suka nemi shawararsu. To, ka gani su Sardauna ba su yi wani karatun bokon kirki ba, amma suna da ƙibla ga abin da ake so a yi. In ka duba Kaduna ɗin nan, akwai textiles lokacin Sardauna aka yi Masaku, aka yi su da yawa.
Masaku.
An yi lokacin su Hamdallah Hotel, an yi NNDC, saboda kawai aikinta ta duba yadda za ta establish factories a arewa and so on and so forth. Amma yanzu babu, ba abin da ya dami shugabannin nan da jama'a da cin gaban ƙasa da so on and so forth. So ka gani, shugabannin da suna da ƙibla, yanzu shugabanninmu ba su da ƙibla. Ina kullum ina faɗi cewa ka gani an NEPU, ni na yi ƙididdiga PhD ɗina a kan NEPU. 'Yan NEPU suna zagin 'yan NPC da mulkin danniya, amma ba su zage su da sata ba.
Gaskiya ne.
Sardauna in ka ɗauke shi, gidan taɓo yake da shi a Sokoto. Kuma ministoci na Northern Region da ministocin Lagos, ka je gidajensu, gidajen taɓo ne, ba wanda yake da gidan bulok. Saboda su suna tare da jama'a. Wa'innan kuma ba su tare da jama'a, ba abin da ya dame su da jama'a. Sun gama su sace kayan gwamnati su tafi da su. Kaga yanzu a Zamfara ana rigima da Matawalle, motocin gwamnati da yawa ya ɗauka ya ce nashi. An je kotu, ya samu rangwame gwamna. Aka sake je upper high court, ya yi losing. A yanzu an je Court of Appeal, ya yi losing. Ana zuwa motoci jeep jeep ba iyaka ana kwacewa daga waje. Wani irin wannan shugabanci ne? Kuma shi wannan Bola Ahmed Tinubu sai ya naɗa shi minista. Kamar wato in ka yi laifi ma, maimako a yi A hukunta ka, sai kawai a zo ana ƙara maka mukami.
A hukunta ka.
Yaya za mu yi mu ci gaba? Ba za mu iya yin ci gaba haka ba. Ba saboda rashin masu ilmi ba ne, saboda rashin shugabanni da ba su, shugabanni da suke so a yi amfani da ilmi a ci gaba ba.
Ba su da tausayi.
Ba abin da ya dame su da komai.
Ka ɗauki Tinubu, da ya zo ya ce ba kuɗi a ƙasar nan. Me ya fara yi? Ya so jirgin ruwa na shaƙatawa. Ko? Aka so Na shugaban ƙasa.
na shugaban ƙasa.
Eh? Kuma nan a Lagos kenan za a aje su ko? Ba kuɗin da ba da su.
Banda na sama, ya so na sama.
Eh, ya so Na sama.
Bayan na ruwa ya so na sama.
Aka so manyan motoci. Ran je na ga ɗaya ya kusa kai 1 billion, motan da yake shiga. Biliyan 1 zai shiga. Daɗa aka so wa members na National Assembly ko? Aka ce the minimum shine naira ɗari abin miliyan 570 kowanne.
A miliyan 100 da
Ka dubi yawansu. Bayan ya ƙara kuɗin mai, ya zo na ma ya yi nazari, ya ga a'a, na ƙara kuɗin mai ɗin me effect ɗinsa kan mutane.
An san dai kuɗin zai tashi.
Haka ne.
To ba kawai ba, duk inda ake da shugaba zai ce kai, in na ce ba za a ba da wannan tallafin ba, me zai faru ga abinci, kuɗin abinci ko kuɗin asibiti ko kuɗin makaranta, duk zai amfani da wannan.
Haka. Sufuri.
To gaba ɗaya zan fidda ko a hankali ya kamata in fidda? In kana ina fiddawa a hankali zan ga sakamakon. In akwai abin da za a gyara, a gyara. Aka fidda, ya durmiya mutane cikin rikici. Ya fito ya ce a'a, kuɗin da za a samu, tallafin nan da aka withdraw, kuɗin za a samu, za a amfani da wannan a ciyar da ƙasa gaba. Ba shakka ba ƙaramin kuɗi gwamnoni ke samu ba. Ba mu ga komai ba. Me bambanci yanzu da kafin abin? Kuma aka je aka ce za a ciwo bashi don a ba mutane tallafi. In ka ce da mutane na cikin matsala, ba za ka iya ba su tallafi ba, ka ce su biya kuɗin mai yadda muke saya yanzu, to na kuɗin da ake samu yake tafiya? Sacewa ake yi? Wa me yasa yanzu sai mun je wajen World Bank mu karɓo kuɗi wa a ba mutane tallafi?
Ga raran da aka samu daga cire tallafi.
Ga raran da aka samu. To akwai matsala a nan. Wani irin mulki kenan ake mana a Najeriya? Duk da ma da tallafin ma, an ce nan Disamba za a sake ƙara kuɗin mai, ko kowane lita kasa za a ƙara 5%. To mutane ana ta ran nan an invite ina Kaduna nuna ma matsalan da mutane ke ciki. Nawa ne minimum wage a Najeriya lokacin? 30 naira, 30,000 ne ko?
30,000.
30,000. Na tafi Abuja, an kira ni wani program. Na tafi Abuja, na sauka, na je na ci abinci, na ɗan samu matsala da ciki na. So na ga dai kawai things were, abubuwa da sun fara abin nan. Sai na ruga asibiti. Bai yi minti 30 asibiti din ba aka gano abin da ya same ni. Aka rubuta min magani. Ka san nawa aka cajin ɗina? 80,000.
80, 80,000.
80,000. Bayin wallahi 31 hour, 80,000. Ya linka minimum wage a Najeriya a lokacin so biyu. To yanzu ko mai karɓan 30,000 ya tafi wannan asibiti din?
To.
Ba zai ma tafi ba, mutuwa zai yi.
Ba zai iya zuwa asibiti ba.
Ba zai iya zuwa asibiti ba.
Ina so in ce gwamnatin Tinubu ta yi abu uku wanda ya gurguza tattalin arzikin ƙasa.
Kamar me da me kenan?
Tallafin mai da suka cire, devaluation, karya darajar naira, da kuma ƙara kuɗin lantarki so 300 abinda aka tara.
Karya darajar naira.
Kome ya lalace.
Kashi 300.
Ina so in tabbatar maka cewa ba wani ma'aikaci mai karɓan albashi, ko federal permanent secretary har zuwa cleaner office, mai iya ciyar da iyalin shi da albashin shi. So menene amfanin wannan?
Ba za ka iya ba.
Yanzu an kawo ma ma'aikata yunwa, an ƙara musu talauci. To talakawa kuma yanzu an kawo musu malnourishment, starvation.
Tamowa.
Tamuwa.
Tamuwa.
So ka je yanzu, ka je ka gani asibitoci, yara ba su da lafiya, kamar in ka ga hotuna sai ka ce Gaza. Yadda yanzu wanda su an san cewa Isra'ila ne yake hana su abinci. To yanzu mu muna cikin lokaci wadda gwamnati ƙasanka take hana ka abinci, take hana ka ka samu sukuni ka sai abinci ka ci. Mutane, ni ba na son yi magana, ni na san bokanai na waɗanda suka yi permsec, suka yi retire a Adamawa State, wallahi ba su iya ciyar da iyalinsu. Kuma da suka yi retire suna da pension mai kyau kusan 400,000. Da kuɗi ne. Tinubu ya zo ya karya shi, ya zama kuɗin mai kawai a mota. To in kana da iyali, in kana da yara a makaranta, ya za ka yi? So, yadda yanzu ƙasa ta lalace, kaga Tinubu shi yana tsammani yana da wayo. Tallafin mai yana ba gwamnoni, yana tsammani gwamnoni za su tsaya A zaɓe shi.
Za su yi amfani da kuɗin su sa a zaɓe shi.
2027. To, abinda bai gane ba is that babu gwamnoni ma yanzu kana gani mako ana campaign a Kaduna State, gwamnan Kaduna ya je wurin campaign, mutane suna koran shi, ba maso. Commissioner shi ya je.
Gani a social media.
Duk suna social media, ana harbin su, ba maso. Saboda haka kada su kawo ma wannan ƙasa masifa. Already muna ciki, ta jefa mu cikin masifa, amma wallahi in ba su yi hankali ba, wannan ba za mu gama lafiya ba.
Professor, kafin zo wurinka dakta, na san cewa kuna daga cikin malaman jami'o'in da kuka ba da gudunmawa sosai. Daga Adamawa ka fito kai aiki a Zaria, kakan tashi, na san ba mu yi magana da kai ba, amma na san wani lokaci tafiye-tafiye a Najeriya ma da daddare ake yi shi saboda zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ka taɓa tunanin cewa akwai lokacin da za a samu matsalar tsaron da zai hana mutane motsi a arewacin Najeriya kamar yadda ake cikin yanzu?
Wallahi ban taɓa tunani ba. Da motanka kawai kana tugawa ta tsaya baki hanya, wani mai mota ba zai wuce ka ba, bai san ka ba, bai komai ba, zai zo ya tsaya, yaya, me matsalanka? That's in the 1980s. Babu ba wanda zai wuce ka, ko cikin dare wani zai tsaya taimake ka. Zan tashi a Zaria, ina da mota Volkswagen wanda na saya sabuwar fil 3,800, September, October 1978. Mai full tank 3 naira 50 kobo. Lokacin za ka shiga filling station ka saya mai na naira 1 in samu quarter tank. To wannan ya tashi lokacin Obasanjo 79 ne ya ƙara, so full tank ɗina ya zama naira 500, naira 5.
Naira 5.
Naira 5. So in zan je Yola, in sha mai 500 daga Zaria, in je Bauchi halfway, saya na biyar, in je Yola, naira 10 zai kai ni Yola. Kuma lokacin filling station suna aiki 24 hours. Ina da wa'ansu abokanai wanda ba su barin Zaria sai ƙarfe 12 na dare, su je ba 7 o'clock, ƙarfe 7 suna Yola, saboda ba abin da kake jin tsoro a hanya. To yanzu wa ya isa yi wannan? Kome ya lalace ga baki ɗaya, ba za ka iya tunani. Ban taɓa tunani ƙasar nan za ta lalace ba. Ina gaya maka, da aka yi structure adjustment na President Babangida 1986, mai manaja na mota ke gaya mana Peugeot za ta sayar 60,000. Muka fita muna dariya, ina mutum zai ga 60,000? Lokacin Peugeot yana sayar 5,500 jiya
Na.
5,800
mai AC. So sai a ce wai 60,000. Wallahi dariya muke yi, mu ce to ina mutum zai ga 60,000 a rayuwar yanzu? 60,000 ya zama shine kuɗin mai a mota. To menene wannan? Wani shugabanni kuma su je suna su kwanta su yi bacci, sun san abin da jama'a suke ciki. Mutane da yawa ba za su iya cin abinci ba. Wani ni ya gaya mini, ya ce mini zai saya cup na tin milk na Nido ɗin nan.
Gongoni, gongoni Madara.
Gongoni.
Eh.
Ya saya shinkafa ko guda biyu ko uku, ya dafa a gidan shi, ya sa manja, ya sa gishiri, shine abincin shi da iyalin shi. To ya haka? Ina zaune da wani general,
Na'am.
wayan shi a ringing, sai ya ce, "Wai Allah." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Wallahi mutane za su roƙo ni ne abinci, and da kuma gaskiya suna cikin matsala, na sani." Na ce, "A ina tsammanin mu ne kawai ake ma haka." Ya ce, "Wai wallahi haka, mutane suna cikin matsala." So duk ma wanda yake da ɗan hali ya san cewa dole ne mutane su matsa mishi, kuma ba matsa mishi suke yi ba, su ma ya zama dole ne.
Ba yadda za su
Ba yadda za su yi. Don kana da mutum wanda za ka iya ka yi hankuri ka roƙe shi. Mu a wajenmu muna gani A Fulani muna ganin abin kunya ne kai haka. To yanzu ya zama dole ne, ba za ka ce wa mutum wai yana damunka ba, babu. Ya zama dole ne, ba yadda zai yi.
A kasa yanzu ma mutane na talking about, suna faɗa wai yanzu akwai electronic begging. Electronic begging da masu
Me ake nufi da haka?
Text.
Me ake nufi da haka?
A kasan da mutum zai zo ya roƙa. Yanzu zai aiko ma da text ne da account number ɗinsa.
Kawai.
Don Allah. Zai faɗa ma don Allah gashi nan ba a ci abinci gidan shi ba, a san abin da za a yi.
Dr. Abubakar Sadiq, me za ka ce dangane da matsalar tsaron yankin arewacin Najeriya? Na san cewa ka gudanar da bincike da dama a kai.
Wato ji ne ba sa yi. Da aka fara wannan abin, kasan center ɗinmu kowane rana za mu sai duk jaridun da za mu samu saboda Duk jaridun da ake muna saya mu aje.
Duk jaridun ƙasa.
Kowane sati za mu yi shi kamar binding ɗinsu kamar littafi. Kuma programs irin haka muna ji. Ko shekaran jiya da na ji ma irin kuna tambayar mutane kan wannan bashin da za a karɓo, suna cewa kada a karɓa, sace kuɗin za a yi. Ba mutum ɗaya a program ɗin ku da ya ce ya yarda a kawo tallafi. To, so muna hange, muna gano abubuwan da ke faruwa, sai muka ga dai kai wannan fa insecurity ɗin nan fa, ga labarin da muke samu ina da tashin hankali, amma ba mu san extent ɗin ba. Gara mu je mu binciko da kanmu mu ga abin da ke fara. Sai muka yi groups mu huɗu, uku uku, muka fara zagayawa. Muka ce ba za mu iya yin arewa gaba ɗaya ba. A Borno akwai masu yi, North East ba mu concentrating kan a North West.
Arewa maso yamma.
Wa'yansu suka tafi Sokoto, Zamfara, Kebbi, wa'yansu suka zo Katsina da Kaduna. Wallahi abin da muka gano ya ba mu tsoro.
Me kuka gano?
Irin kisan da ake yi ƙauyuka, inda ma attitude ɗina kan sarakuna ya canza kenan. Ya canza kenan. Za ka je ƙauye ka tadda ba kowa sai traditional ruler ko mai anguwa ko dakaci, ga su nan dai su za ka gani.
Ina mutanen?
Eh?
Ina mutanen?
Mutanen na nan an matse, an kashe na ƙauyuka, duk sun dawo a gari. Akwai fa garin da muka tafi fa ba daɗe ba da bandit suka je suka ce mutane 140 ran kasuwa.
140.
140 ran kasuwa. Da muka je ma garin kamar an ci su, of course an ci su da yaƙi ne. Ga empty shells na abin da muka ɗebo.
Na harsashen
na harsashi da aka abin da aka amfani da shi. Haka aka zo kasuwa aka kashe mutane 140 kamar kiyashi, you know? A'a, muka tsaya muna tambayar mutane me ya faru. Suna ta gaya muna, muna tafin, sai aka ce muna maza mu gudu garin. Za a gaya bandit ɗin gashi mun zo. That was wajen over 10 years ago. Muka sake komawa, abubuwa sun daɗa lalacewa. Yanzu na tuna da some of the inda wayansu wurare da muka je tsikan jiki na tashi ke. To amma yanzu abin da ke fara ya wuce wannan. Wani lokaci ina, lokacin da muka fara aiki ina Katsina da dare, sai Sanata Yahaya Argungu ya kira ni. Ya ce Senate za su tafi, za su zo Zamfara fact finding missions. Suna inviting lecturers irin namu waɗanda suke irin wannan aiki su zo su haɗu da su a zagaya. Sai abokina da muke tare da shi ya ce in ka tashi kada ka biya Jibiya, ka biya ta Kankara. Don ka ɓullo Sheme, ka fi Sokoto. Abin advice ɗin da ba ni kenan. Da na tashi da safe kuwa, kawai ban san abin da ya zo kai ba, kamar na sha ƙwaya, sai na biya ta Jibiya, ai da ƙyar na tsira. Na tafi na kai a Zurmi.
Ka yi karo da 'yan bindigan?
Kwarai, gudun da ya da mota ranar ban taɓa yi ba tun da Allah ya yi.